Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'ima na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda Fanna take zolayar Sa'ada mai aikin gidan, tana cewa lallai wannan girkin da yake kamshi tabbas ta san za ta ji daɗinsa, yayin da Sa'ada kuma da take a cikin wani hali na rikicewar yanayin Fanna da take gani da ke kama da Walid ɗan gidan Nazili, har ma kuma a yau ta ƙara rikicewa da jin irin muryar Fanna. Kowa a gun sai da ya dariya har Fannan. Ita kuwa Sa'ada sai ta rikice na ganin yanda Fanna da ta yi dariya kamar nan ya ƙara fitowa da Walid ɗin, wanda kuma suna gama cin abincin Sa'ada ta tattara gurin ta gyara, su kuwa suna gamawar sai suka shiga gari domin su shana su kuma ga gari, yayin da dukan abin da suke buƙata Fanna tana siya musu, saboda yanda take samun kuɗi a gurin yayanta yana sakar musu. Suna yawo ta gari su dai kafin a fara bikin. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora.
A ɓangare ɗaya kuwa wata irin shakuwa ta shiga tsakanin Sa'ada da Fanna, dan sosai take son aikin Sa'ada saboda tsananin tsaftar da iya girkinta ga barkwanci da saurin sabo. Ji take yi ba dan Sa'ada na da aure ba da ita za ta tafi, dan tana da buƙatar 'yar aikin kanta a can, saboda duka duka Nafisa ce kawai mai aikin momi, don haka tana buƙatar mai kula da tsaftar gurin bros ɗinta da kuma nata gurin. Fira Sa'ada take mata tana yanka mata furut, su kaɗai ne a gidan dan su momi sun fita. Mina kuwa tana ɗaki tana bacci. Kallon Sa'ada ta yi ta ce, "Maman Abdul, baki da kanwa ko wata da kika sani ta iya komai kamar ke ki kawo min ita? Ina tsananin buƙatar mai aiki gaskiya, kuma zan ba da ko nawa take so in dai har tana da tsafta kuma ta iya aiki." Babu wadda ta faɗo wa Sa'ada rai sai Nazili, dan ta san ta ma fi ta iya aiki da tsafta. To amma ya za ta yi da Walid? Dan ta san Nazili ba za ta iya rabuwa da Walid ba daidai da minti ɗaya, bare ta je har Abuja ta bar shi, amma za ta gwada ta gani. Cikin jin daɗi ta ce, "Akwai ƙanwata kuwa, tana gida, ta taɓa aure, mijin ya ɓata, tana da ɗa ɗaya kuma tana da tsafta fiye da nima." Farin ciki fal fuskar Fanna ta ce, "Yawwa maman Abdul, ki je gidan ki jiyo, idan za ta yi aikin sai ku taho tare, saboda saura kwana 5 mu koma." Mina da ta fito ɗaki cikin wata bingilalliyar riga ta zauna tana tambayar firan me suke yi. Fanna ta yi mata bayani, nan ita ma ta yi na'am da hakan, tunda dan a kula da ɓangaren rabin ranta ne Fannan ta tsara hakan, wanda tuni Fanna ta san da Mina ke wata Mir, kuma ta mata alkawarin ganin ya aure ta insha Allahu. Zaune suke a tsakiyar gidan, inna na bubbuga ɗan rediyonta da ya tsaya kwana 2. Walid na kwance jikinta yana wasa da zaren tabarma, ita kuwa tankaɗan gari take a hankali, ta yi nisa cikin tunani. Sallamar Sa'ada ta sa dukkaninsu ɗaguwa suna kallonta. Cikin farin ciki banda Nizili da ta yi nisa cikin tunani har suka gaisa ta zauna, inna tana tambayar sa Abdul da ta baro Nazili bata san me ake ciki ba. Cikin tausayi da jimami Sa'ada ta kalle ta, ta maido da kallonta ga inna, ta yi mata bayanin aikin da ta samu wa Nazili, ta dora da faɗin, "Inna, ina ganin ko dan a samu ta rage wannan damuwar da take ciki ta ɓacewar abban Walid, kuma ta samu ta saka Walid a makaranta ko dan yanayin rayuwa." Jinjina kai inna ta yi cikin gamsuwa da zancen Sa'ada, amma kuma zai yi wuya ita Nazili ta yarda, saboda ba za ta taɓa yarda ta bar Walid ba. Cikin jinjina kai ta ce, "Kin san fa Nazili, Walid da Tamir su ne rayuwarta, to ta rasa Tamir, yaya kike ganin za ta iya barin Walid? Dan yanzu ko nan da ƙofar gida ba ta taɓa bari ya fita wasa." Walid ne ya fara jikinta da ƙarfi yana cewa, "An ciki goya ne." Dawowa ta yi daga dogon tunanin da ta faɗa, sai kawai ta ga Sa'ada zaune da inna, ta saki murmushi tana cewa, "Anti Sa'ada, yanzu kike tafe? Ya hanya? Ina su Abdul?" Cikin sakin fuska Sa'ada ta amsa tana cewa, "Nazili, ba za ki haƙura ki fawwala Allah komai ba? Kullum sai karewa kike, kin sa tunani a ranki fiye da shekara nawa." Murmushin ƙarfin hali ta saki tana danna hawayenta. Inna ta gyara zama ta zayyane wa Nazili abin da ya kawo Sa'ada. Shiru ta cikin tsananin tashin hankali, amma kuma ba ta jin za ta iya watsa wa inna da anti Sa'ada ƙasa a ido, saboda sun taimake ta fiye da tunani.
To amma kuma Walid ɗin ta fa? Anti Sa'ada ce ta katse mata tunani da cewa, "Nazil, na san Walid kike tunani, to kada ki damu, za mu da shi kana sai ki bar sa a guri na, a saka sa makarantar da su Abdul ke yi ta gwamnati." Shiru ta yi tana ɓoye hawayenta na tsananin tausayin kanta da ɗanta. Inna ta ce, "Nazil, kada ki sa wa kanki damuwa, kada ki sa damuwa a ranki, wannan ba abin damuwa bane. Idan ba kya son zuwa bai da matsala, mun san halin da kike ciki." Share hawayenta ta yi tare da rinsa ido ta ce, "Inna, tunda har anti ta tuna da ni, ta nuna kulawarta a kaina, ta taso ta zo, ba zan ji daɗi ba idan har na yi mata haka. Don haka inna ki in kin yi na'am zan je." "A'a Nazali, ki yi tunani, ba abin takura ba ne." "Ba komai inna, ai tunda aikin na ɗan lokaci ne," ta ce, "kuma idan na je na ga ba matsala ai sai na dawo na tafi da Walid ɗin, kuma ai ba tabbata zan yi ba." Sosai suka jinjina wa yadda ta daure ta yi musu bazata, don ba su yi tunanin za ta yarda da wuri ba. Har ta gama aikin ta dare yayi suka kwanta akan gobe za su wuce. Hawaye take tana jin wani irin sabon ciwon batan Tamir ɗinta da kuma jin cewar Abuja za a da ita, garin da take jin tsanar shigarsa a yanzu saboda ba Tamir ɗinta. Har gari ya waye ta yi sallah, goge hawaye take. Sai da rana suka fito don tafiya, sai a lokacin ta saki siririn kuka. Inna da ita ma take jin damuwar kewarsu da za su yi ta lallaɓe ta suka wuce. Da maraice suka isa gidan mai gidanta da ke zaune bakin gate. Yana ganin su ya taso yana musu sannu da zuwa har suka shige boys quarters inda anan suke zaune. Sallah suka yi suka ci abinci, nan Walid ya fara wasa da su Abdul duk da sun girme masa. Sai bayan sallar magariba ta ja Nazil ɗin suka nufi sashen mutanen gidan don gabatar da Nazil ga Fanna. Zaune suke dukkaninsu a falon suna fira idan ka cire Fanna da ke ɗaki tana waya da su Amma daga Cairo. Cikin ladabi Sa'ada ta gaida su, amsawa suka yi suna kallon Nazila da ke tsaye gefenta sun da kai. "Hajiya, wannan ita ce ƙanwata da Hajiya Fanna ta ce na samo mata 'yar aiki." Kai sun kuye Nazila ta gaida su suka amsa ba tare da sun ƙara kallon gefenta ba. Ɗakin da Fanna take can Sa'ada ta nufa, Nazila na bayan ta jiki duk a mace. Tura ƙofar ɗakin ta yi tare da sallama ta shiga suka tsaya, Nazila na bayan ta har lokacin kanta a duƙe yake. Ganin sai sa ta ce wa Amma da suke waya, "Granny, I will call you later, ina da baki." Kallon Sa'ada ta yi tana murmushi ta ce, "Maman Abdul, sannu da dawowa. Wannan ita ce kanwar taki?" Ta faɗa tana kallon Nazili. "Eh, ita ce, ga ta nan na zo miki da ita ki ganta." Ɗagowa Nazili ta yi za su gaisa, wani mahaukacin bugu zuciyarta ta yi. Tari mai ƙarfi ya sarƙe ta, su duka suka yo kanta. Fanna ta yi saurin bata ruwan su wanda ke kan bedside drawer. Kasa karɓar ruwan ta yi ta dafa zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi kamar za ta faso ta watso waje. Kallon tashin hankali take bin Fanna da shi, sai da Sa'ada ta jijjiga ta da ƙarfi ta ɗan sauke idanunta ƙasa. Tamir, Walid da kuma wannan budurwar yarinyar komai nasu sak, babu bambancin, kamar 'yan uku. Tabbas da ta san Tamir ɗin tana da ƙanwa to da sai ta ce wannan ƙanwarsa ce. Haka ma da ba ita ta haifi Walid ba to da tabbas sai ta ce wannan ita ce ta haife shi. Ya wuta haɗiye da ƙyar ta gaida Fanna ta saki ajiyar zuciya tana cewa, "Oh wallahi ni har na tsorata." Kallon Nazila ta yi tsaf ta ga tabbas babu alamar ƙazanta a tare da ita, sai dai talauci da ya komaɗar da ita. Ga ta budurwa kamar ta kamar bata taɓa haihuwa ba, dan ba dan Sa'ada da kanta ta ce mata ta haihu ba da ba za ta yarda ba. Ga ta kyakkyawa sosai kamar ita ma balarabiyar ce, duk da ta dafe ta kanjame hakan bai sa Fanna gano hakan ba, dan ta yi mamakin sam ba zubin su ɗaya da maman Abdul ba. Fanna ta ce wa Sa'ada, "Shikenan maman Abdul ta yi, ba matsala, sai ku je tun anan ki koya mata wasu abubuwan kafin jibi za mu ce, kuma zan ringa bata 30,000 a wata." Zaro ido Sa'ada ta yi, ita kuwa Nazili bata wani damu ba dan babu wani abu da yake burge ta ko aikin za ta yi ne kawai saboda zuciyarta da ke ingiza ta, ta kuma rasa gane me yasa. Godiya suka yi suka fice suka koma can gurin su Sa'ada. Washe gari duk aikin gidan tare suka yi sa, Sa'ada na bata shawarar yadda za ta iya zama da mutane. Samsu Hajiya Karima da Hajiya Bilki babu wanda ya gane Nazili ko kusa saboda muguwar canzawar da ta yi, sannan kuma dama can ba wani cika ganin ta suka yi ba tunda kullum tana sama. Sun fara hidimar biki da ya kawo su don gobe ne za a ɗaura aure, amarya ta tare kowa ya watse. Sosai Fanna ta fara yabawa da halin Nazili saboda yarinyar akwai nutsuwa da tsafta, ga wani.
Irin class da take da shi, duk da tana 'yar aiki, dan ba ta shiga lamarin kowa sai na ita da ta ɗauke ta aiki. Murmushi ta tana cewa a waya, "Bi, na san zaka ji daɗin wannan abin da na yi mana, tunda na san sarai kana buƙatar mai kula da tsaftar part ɗinka, dan Nafisa da aikin ya yi mata yawa." Ranar da za su wuce kuka take wiwi akan rabuwa da Walid, amma haka ta yi masa wayo suka fice. A harabar gidan ta tarar da su sun fito, suka shiga mota aka yi airport da su. Jirgi suka shiga, babu ɓata lokaci suka ɗaga zuwa Abuja. Da maraice suka isa, motar gidan Hajiya Bilki ta zo ɗaukar ta, ita ma Hajiya Karima direban ta ya zo ɗaukar ta. Su ma motar su ce Tamir ya aiko ɗaukar ta a airport. Suna isa gidan, kai tsaye ɗakin ta ta wuce. Nazila na biye da ita saboda babu kowa a gidan. Dad baya ƙasar, yayi tafiya. Tamir ma baya nan, ya je Lagos meeting. Haka ma mom tana cikin gari, sai dare za ta dawo. Akwatin da Nazila ta jawo mata, ta yi mata nuni da ta shigar da shi bedroom. Kaiwa ta yi, ta dawo ta tsaya gefe a tsaye ba komai a hannunta, don Fanna ta ce kada ta ɗauko kayanta, za ta siya mata kaya idan sun zo nan ɗin. Don idan bi ɗinta ya ganta a yamushe, zai iya cewa baya son aikinta, don baya son ƙazanta ko kaɗan. Nafisa Fanna ta kira da landline ɗin falon, ta ce ta zo yanzu tana neman ta. Turo ƙofar falon Fanna ɗin ta yi tare da sallama, ta ƙaraso kusa da Nazil ta tsaya tare da cewa, "Gani." Hankalinta na kan wayarta tana ƙoƙarin kiran bi ɗinta, ta ce, "Nafisa, wannan wadda za ta rinka kula da tsaftar ɗakina da falona da nabi ce, kuma ni take wa aiki ba kowa ba. A taƙaice komai nawa da nabi is her responsibly, ta kula da shi." Daidai nan Tamir ya ɗau wayar, ta miƙe ta yi ɗaki tana waya da shi. A tsanaki suka juyo don gaisawa da juna. Lokaci ɗaya, kamar wa'inda wutar lantarki ta ja, kowanne ya ja baya da sauri cikin mugun tsananin kiɗima. Nafisa ce ta yi ƙarfin halin ɗaga hannu tana nuna Nazil ɗin tana cewa, "Nazil, ke ce ko kuwa idanuna ne?" Nazil da ta fi firgita sosai, dan nan da nan take ta fara tunanin kadai Fanna yar uwar Tamir ce ta kawo ta gidan aiki. Idan kuwa haka ne, riƙe ta za su yi sai ta kai su gurin Tamir. Tamir ɗin da bata san inda yake ba, yana can kila ma cikin mugun garari. Girgiza ta Nafisa ta yi da ƙarfi, jikinta na rawa, ganin sai zubar hawaye take ba magana, murya na rawa, cike da damuwa da tsoro ta ce, "Nafisa, ina ne nan? Ina Hajiya Zinatu? Wace ce wannan Fanna ɗin? Wani gida ne nan?" Duk a ruɗe take wasu wa Nafisa tambayoyin. Ita ma Nafisar a ruɗe take, kawai sai ta damƙi hannun Nazil ta ja ta suka bar falon. Ɗakinta da ke gurin ƙofar kicin ta ja ta ciki ta danna wa ƙofar ki. Har a lokacin duka hankalinsu a tashe yake su duka. Jiyowa Nafisa ta yi a kiɗima take cewa, "Nazili, nan ba gidan kowa ba ne face gidan Alhaji Zaid da iyalansa. Hajiya Zinatu na nan a cikin gidan. Sun baro can gidan sun dawo nan ne tun bayan da Alhaji Zaid ya dawo ya tarar da ɓacewar ku, ya kasa zama a wancan gidan. Fanna kanwar Satamir ce da ya dawo da ita nan tun bayan dawowarsa da ya samu lafiya." Tun da Nafisa ta fara koro mata bayanan, hankalinta da nutsuwarta suka fara barin jikinta, amma kalmar Nafisa ta ƙarshe ita tafi dukan zuciyarta, ta razanar da ita fiye da tunani. Kamar bebiya ta fara nuni da hannu tana cewa, "Mir, Mir, Mir, a ina yaya?" Ganin ta kasa ƙarasa, bakin tana rawa don a burkice take, yasa Nafisa ta gyaɗa kai ta ce, "Tabbas Nazil, Satamir ya warke, yanzu yana cikin cikakkiyar nutsuwarsa. Dr. Ibrahim ne ya kira Alhaji ya ce ya buge shi da mota can hanyar wani ƙauye a Kano, aka yi ƙasar waje da shi daga nan, kuma yana farfadowa cikin hankalinsa ya tashi," wanda kowa ya yi mamakin hakan. "Nazili, babban abin bakin cikin da zan faɗa miki yanzu shine Satamir bai san komai da ya faru lokacin rashin lafiyarsa ba, ma'ana bai san da ke ba, ba zai tunanin ki ba." Silalewa ta yi ƙasa tana neman shiɗewa, komai na duniyar na juya mata, ji take kamar zuciyarta za ta buga gaba ɗaya. Zantukan Nafisa sun hargitsa ta, bata san wani tunani za ta yi ba. Sai a lokacin wani irin kuka mai ciwo ya zo mata, ta kankama jikinta tana yin abinta sosai. Yanda take kukan ne ya masifar kashe jikin Nafisa, dan tana tunanin akwai abin da ya faru akan rabuwarsu. Zama ta yi kusa da ita tana son ta rarrashe ta, amma yanda Nazili ke kukan tana buƙatar a barta ta yi abinta ko don samun sauƙin raɗaɗin zuciya, saboda kalar kukanta ya bayyana zuciyarta tana cikin wani mugun hali. Tsoro Nafisa ta fara ji ganin Nazili na neman shaƙewa a halin da take ciki. Ta dafa ta cikin tausayi tana shirin yin magana. Nazili ta gwalo mata manyan idanuwanta da suka yi jazir saboda kuka. Girgiza kai ta yi, murya a shaƙi ta ce cikin kuka.
Dan Allah ki fitar da ni a gidan nan yanzu, bana son kowa ya ganni bayan ke da kika ganni. Bana son wani ya ganni, musamman Hajiya Zinatu. Ba kuma zan iya jurar ganin Mir ɗina ya ganni amma bai san ni ba, bai tunani na ba, ƙarshe ma ya nuna min kallon yar aiki. Ba zan iya jure wannan ba, kwara na tafi na koma na yi jinyar zuciyata da za ta rayu da tsananin santa da damuwar rashin sa, ƙarshe ta mutu da sansa. Nafisa ta ce, Nazili ke ce wadda duk masoyan Alhaji da 'ya'yansa ke addu'ar su samu, saboda na gani na kuma ji a jikina ke ce zaki kuɓutar da su daga sharrin Hajiya. Miƙewa ta yi tana nufar ƙofa. Nafisa ta yi saurin shan gabanta ta ce, Nazili, ina cikin jikinki da kika tafi da shi? Cikin kuka ta ce, babu shi, ya zube.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.